Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah, kashi na 16, wanda Kalisa Haidar ta rubuta. Sannan kuma Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku, Dad da ya zo yana gaya Dr. Sharif, shi dai ‘yan nan Zainab ba za ta ƙara sati 2 a cikin gidansa ba, zai haɗa ta ne da yayyinta duk ya aurar da su, don haka yake gaya Dr. Sharif idan dai gaskiya yake a shirye yake to ya aiko. Dr. Sharif ya ce, to shi kenan Abba, ka yi haƙuri, zan turo idan Allah ya yarda. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ƙarfe 10 saura Dr. Sharif ya shiga ɗakin da Afifa take, ya same ta a kwance idonta a lumshe, ƙarasawa ya kusa da gadon ya tsira mata ido, a hankali ta buɗe ido suna haɗa ido ta miƙe zaune da sauri, ya sakar mata murmushi ya ce, Ya kan naki ya daina ciwo? Murya can ƙasa ta ce ya daina, ya ce masha Allah, Allah me yasa to har yanzu baki ci naman da aka kawo miki ba? Girgiza masa kai ta ce ni ba na so, yaji ya yi yawa. Kuma momi ta kawo min shinkafa na ci. Zaunawa ya ce to ai shi kenan bari na gyara. To ai shi ne zai gyara miki bakin naki idan kika ci. Ɗauko naman da ke rufe da takarda ya ɗauki toothpick. Ya ɗauki ɗaya daga ciki ya ce to buɗe bakin to. Kamar za ta yi kuka ta ce sa yaji ya yi yawa, hararar ta yi. Hakan ya sa ta buɗe baki a hankali ya sa mata naman yana kallon cikin idonta. Akan idon Anti Jamila da shigowar ta ɗakin kenan. Dariya ta yi sosai ta ce lallai dakta kai da kanka, amma fa da wani ne ya gaya min ba zan yadda ba. Sai da idona ya gane min. Murmushi ya ɗauke kai. Afifa kuma ta ɓoye fuskarta a cikin fulo cike da jin kunya. A gidan Dr. Sharif ya kwana ranar saboda ya san sai can dare drip ɗin zai ƙare. Gaba ɗaya ranar yana operating ɗin laptop ɗinsa kawai yake a ɗakin Ma'aruf. Da ke ya ce Anisa ta bar wayarta a kusa da ita zai kira. Ƙarfe 11 da kusan rabi ya kira ta. Bugu uku ta ɗaga ya ce sorry Nisa, na tashe ki daga bacci ko ruwan ya ƙare ne? Anisa ta ce la ba komai dakta. Miƙewa zaune ta tana kallon ruwan ta ce saura ɗan kaɗan. Ya ce zai kai minti nawa? Ta ce to ka shigo mana ka duba. Dakta ya ce to ga ni nan zuwa. Miƙewa ta ta ɗauki hijab ɗinta ta saka sannan ta lulluɓe Afifa da ke ta baccinta. Da sallama ya shigo ɗakin ya ce ki yi haƙuri fa na tashe ki. Dariya ta ta ce kai dakta babu komai. Duba ruwan ya ce nan da minti 15 zai ƙare, an jima zan dawo. Ta ce to shi kenan. Sannan ya fita daga cikin ɗakin. Anisa ce ta kira shi ganin ruwan ya ƙare, yana shigowa ɗakin ya nufi kan gadon yana kallon Afifa. Lokaci ɗaya Afifa ta farka jin an kama hannunta, ta miƙe zaune tana kallonsa, ya saka mata murmushi sannan ya shiga cire mata drip ɗin. Yana gamawa ya ce ki kwanta ki yi bacci. Ba musu ta koma ta kwanta, ya yi ma Anisa sai da safe sannan ya fita daga cikin ɗakin. Washe gari Dr. Sharif bai ɓoye ma Afifa yadda suka yi da Dad ba, ya kuma yi mamakin yadda bata nuna ta damu ba. Hakan ya sa ya ce, Dad ya yi miki magana ne? Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Ya ɗan yi shiru sannan a hankali ya ce, yanzu kin bani dama kenan na yi yadda Dad ya ce. Sun kuya da kanta kawai ta yi bata ce komai ba. Murya can ƙasa ya ce Zainab. Ta ce na'am. Ya ce kin yi shiru? A hankali ta ce eh na ji na yadda sa. Ya ce kin amince? A kunyace ta gyaɗa masa kai. Dawowa kusa da ita ya kamo hannunta yana kallon ta, murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce na gode masoyiyata. Murmushin ita ma ta yi a kunyace ta janye hannunta. Ya ce to a yanzu babu wani ciwon kai ko? Ta gyaɗa masa kai ta ce ya daina yanzu. Zaro ido ta yi ta ce sa ina abu mai daɗin da ka ce za ka kawo min jiya? Shi ma ya zaro manyan idonsa ya ce ai na kawo miki. Ta ce to ina yake? Murmushinsa ne mai kyau ya yi mata yana kallon ta ya kashe mata ido ya nuna mata pink lips ɗin shi.
Ya ce, "Ai wannan nake shirin na baki dama, ba komai bane illa kiss, ko in baki yanzu?" Zaro ido ta ta miƙe da sauri ta ce ta bar falon da gudu har tana tuntuɓe. Ya bi ta da kallo yana dariya. Bayan kwana 2 magabatan Dr. Sharif suka kawo sadakin Zainab 500,000 da akwatunan lefe saiti shida. Saiti shida sau biyu. Abun ba a magana sai mutum ya gani, don duk kayan akwatunan babu na banza. Murna wajen Momi kan ba a magana, duk da na 'ya'yan nata ma babu laifi, amma ko kaɗan ba su samu shigen na Zainab ba. Duk yadda Anty Amina ta so ganin Zainab, don har da ita aka kawo lefen, kin fitowa ta yi daga bayi har suka bar cikin gidan bayan azahar. Babu abin da Afifa take tun lokacin sai kuka, ta rasa dalilin kukan nata, don ita dai tana son Dr. Aliyu Sharif ba kaɗan ba, sai dai tun lokacin da ya kira ta ya sanar da ita zuwan iyayen nasa ta kasa samun kwanciyar hankali. Washe gari da ya kasance Saturday, tana kwance ita kaɗai a ɗaki aka buɗe ƙofar ɗakin. Wanda ta gani a tsaye a bakin ƙofar ne ya sa ta saurin miƙewa a tsorace. Kasa tashi Afifa ta yi daga zaunen da ta yi a kan gadon tsabar ruɗewa ta gani waye da ta ga waye, jikinta har rawa yake. Ganin ya nufo ta lokaci ɗaya da ƙarfi ya zo mata ta miƙe da gudu za ta shiga bayi. Ya saurin riƙo ta. Kuka sosai ta saki, jikinta na rawa ta shiga cewa, "Na shiga uku." Sun fi minti 3 a tsaye amma bata bari sun haɗa ido ba. Babu abin da take sai kuka har lokacin jikinta na ɓari. Da ƙyar muryarta na rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni." Kallonta kawai Aliyu yake a sanye, kan gado ya nufa da ita. Suka zauna a gefen gadon har lokacin idonsa na kanta. Nan sun fi minti 5 a zaune a haka. Daga ƙarshe ta ɗago kanta a hankali tana kallon shi. Kallonta shi ma yake yi, suna haɗa ido gabanta ya mugun faɗuwa. Bare ma yadda ta ga ya rame ba kaɗan ba. Ya ɗaura hannunsa mai ɗumi a kan shoulders ɗinta yana girgiza mata kai. Lokaci ɗaya idonsa ya kaɗa sosai. Magana yake son yi mata amma ya kasa. Hakan ya sa ya rungume ta sosai ya rintsa idonsa. Kuka ta shiga yi a hankali ta kasa janye jikinta daga nesa. Saukar hawayensa ta ji a bayanta, ta koma baya da sauri ta ɗaga kai tana kallon shi. Ganin hawayen a idonsa ta fashe da kuka, muryarta na rawa ta ce, "Yayanmu." Kamo hannunta yana girgiza mata kai, da ƙyar ya ce, "Kar ki guje ni Zainab, please kar ki min haka. Da son ki nake rayuwa, son ki ne jini na da gaba ɗaya, da shi na girma, ba zan iya yadda na rasa ki ba. Ki daure ki zama tawa Zainab, ba za mu yi zaman aure da ke, ki min wannan alfarma don Allah." Kasa ci gaba ya ta faɗa jikinsa tana kuka a sanye. Ya kankame ta, muryarsa na rawa yana ci gaba da yi mata magiya. Da ƙarfi ta ce, "No, kai yayana ne, ka daina irin cewa kana sona please yayanmu. Wannan magana ba ƙaramin rikita min hankali take yi ba. Ka manta ni ce ƙaramar ƙanwarka, kamar yadda ba za ka iya ce masu Anty Jidda kana son su ba. Ni ma kar ka ce min kana so na haka. Kenan ba ɗaya muke da su ba kenan ko yayanmu?" Kuka ne ya ci ƙarfinta, shi ma hawayen yake. Duk jikinsa ya yi sanyi. Janye jikinta ta yi daga nashi ta miƙe da gudu ta shige bayi tana kuka mai tsuma zuciya. Aliyu ya riƙe kansa da ke juya masa. Ya kusa minti 5 a zaune daga ɗakin, daga ƙarshe ya miƙe da ƙyar yana ganin jiri ya bar ɗakin. Ya kusa minti 10 a corridor ya kasa sauka downstairs tsabar jirin da yake ji. Da ƙyar daga ƙarshe ya saita kansa ya shiga saukowa stairs ɗin a hankali kamar mai ƙirga step ɗin. Har lokacin Momi na falon da wasu ƙawayenta su biyu suna ta shawara abubuwan da za su yi na biki saboda yana gabatowa. Jamila ce kaɗai a gidan tana girki, su Ilham sun fita kai ma iyayensu aibi. Da ƙyar ya ƙaraso falon ya zauna, Momi ta bi shi da kallo ta ce, "Har ka fito Ali, sai da ka tashe ta ko?" Murmushi ya ƙirƙira ya girgiza mata kai ya ce, "A'a, idon ta biyu ma." Momi ta ce, "Ta tashi kenan, bari Jamila ta fito ta kai ka ɗaki ka ga kayan lefen nata da aka kawo mata jiya." Aliyu ya ɗaga kai yana kallon Momi, kan ya ce komai Momi ta ce, "Ai alhamdulillah, Zainab ta yi goshi. Na yi zaton yau zuwa ran ma za ta zo ma, don jiya da safe aka kawo kayan, akwatuna 12 ne, masha Allah, sadaki kuma 500,000 ne, ina fatan ka sani." Kallonta kawai Aliyu yake, lokaci ɗaya yana processing na abubuwan da take gaya mishi, sai da.
Sai da ya ɗauke shi lokaci kafin ya gama fahimtar abin da ta faɗa. Wani irin bugu da zuciyarsa bai taɓa yi ba ya ji a lokaci. Lokaci ɗaya kuma ji kamar an soka mishi mashi ne. Dafe ƙirjin ya yi da hannu biyu tsabar azaba da yake mishi. Momi ta miƙe da sauri tana tambayar shi lafiya kuwa. Lokaci ɗaya ya ji wani abu mai ɗumi ya taho masa ya shiga kwararowa nan ƙasa. Ba Momi ba, har baƙin nata da ke zaune a falon ruɗewa suka yi, suka miƙe suna salati ganin aman jini yake. Tun kan ya kai ƙasa Momi ta riƙe shi a rikice tana ƙwala ma direba da masu gadi kira. Jamila ce ta fito da sauri jin ana salati, ta kira direban ta shiga falon. Ihu ta fasa a tsorace ita ma tana kallon shi. Lokaci ɗaya ta yi waje da gudu a rikice. A bakin gate ta ci karo da Salim, jikinta na rawa ta gaya masa abin da ke faruwa. Da gudu ya nufi cikin gidan, ta bi bayansa tana kuka. Afifa kam na bayi har lokacin duk da ta ji fitarsa amma ta kasa fitowa sai kuka take. Jin ihun da Jamila ta yi ne ya sa ta fitowa da sauri tana bayin ta sako downstairs. Abin da ta gani ya sa ta fasa wani ihu da ƙarfi ta ƙaraso falon da gudu jikinta na rawa. Daidai lokacin da su Salim suka shigo falon a ruɗe, ba ta kai ga ƙarasawa inda yake ba ta ji ƙafafuwanta sun kasa ɗaukanta. Lokaci ɗaya wani duhu ya mamaye ta, kamar kawai ta silale inda take ta faɗi ƙasa da ƙarfi. Ƙawayen Momi ne suka yi kanta da sauri hankalinsu a tashi. A hankali Afifa ta buɗe idonta ta sauke a kan Ma'aruf da ke zaune a kan kujera kusa da gadon da take kwance. Miƙewa ya lokaci ɗaya ya saka mata murmushi ya kama hannunta ya ce, "Kin tashi, Zainab?" Ƙoƙarin miƙewa zaune ta shiga yi, hakan ya sa ya taimaka mata ta zauna. Ta shiga bin ward ɗin da kallo kamar mai son tuno wani abu. Zumbur ta shiga ƙoƙarin sauka daga kan gadon, ya riƙe ta da sauri ya ce, "Ina zaki?" Kuka ta saki a rikice ta ce, "Yaya Ma'aruf, ina yayanmu?" Ya kwantar da murya cikin lallashi ya ce, "Yana nan lafiya, kin ga bacci yake, ki bari." Kuka ta kuma fashewa da shi ta ce, "A'a, ni wallahi a kai ni wajensa in gan shi don Allah kuwa." Ya haɗe rai ya ce, "Baki ji me na ce miki ba ne? Shi ma ai yana nan lafiya ƙalau, yana nan asibitin kuma na ce miki bacci yake." Za ta yi magana aka buɗe ƙofar ɗakin, Salim ne ya shigo da sallama, Dr. Sharif na biye da shi a baya. Haɗiye sauran magana ta yi ta sunkuyar da kanta, sai dai har lokacin hawaye na bin kuncinta. Salim ya ƙaraso yana murmushi ya ce, "Kin tashi, Zainab?" Kai kawai ta gyaɗa masa ba tare da ta kalle shi ba. Ya ƙaraso bakin gadon ya ɗaura hannunsa a goshinta ya ce, "Hope babu inda yake miki ciwo ko?" Gyaɗa masa kai ta yi nan ma. A hankali ta ɗago kai tana kallon Dr. Sharif da ke tsaye daga gefen Ma'aruf. Murmushi ya saka mata cikin sanyin murya ya ce, "Sannu a jikin?" Sunkuya da kanta ta ce a hankali ta ce, "Da sauƙi." Ya ƙaraso bakin gadon ya ɗan rage gudun drip ɗin da aka sanya mata, sannan ya juya ya fita. Duk irin yadda Zainab ke damun Ma'aruf da Momi a cire mata drip ɗin, tana so ta je ta ga yayansu, ƙin barin cire mata suka yi, wai sai ya ƙare. Hakan ya sa ta dinga hawaye. Sai bayan magariba drip ɗin hannunta ya ƙare, ana cire mata kuwa ta sako daga kan gadon. Wani jiri ne ya ɗebe ta, Ma'aruf ya saurin riƙo ta. Momi ta ce, "To ina za ki ji ƙarfin ina za ki? Baki ji ƙarfin jikinki ba ko kin ci abinci? Jamila, a ɗau mata wani tea." Afifa ta girgiza kai da sauri ta ce, "Allah Momi, na sha da yawa ɗazu. Don Allah kai ni in gan shi mana." Hawaye na bin kuncinta ta ƙarasa maganar. Ma'aruf ya ce, "To sai ki yi alƙawarin ba za ki je ki ɗaga wa mutane hankali da kukanki ba." Da sauri ta ce, "Allah ya Ma'aruf, ba zan yi ba." Ya ce, "To mu je." Binsa kawai take yi har suka fita daga ward ɗin, da ganinta ka san babu ƙarfi a jikinta. A hankali Ma'aruf ya turo ƙofar ɗakin ya shiga tana biye da shi a baya. Yana kwance idonsa a lumshe, ga drip a hannunsa, a hankali yake numfashi. Mami ta gani zaune a gefensa da Salim. Kallo ɗaya Mami ta yi mata ta ɗauke kanta. Afifa ta ƙarasa bakin gadon a sanye, hawaye na bin kuncinta tana kallonsa. Wani kuka ne ya zo mata, Ma'aruf ya janye ta daga jikin gadon ya ce, "Haka muka yi da ke?" Girgiza masa kai ta shiga yi da sauri ta ce, "To mu tafi ai, kin ga bacci yake." Cikin kuka ta ce, "A haka yi haƙuri don Allah, ban gama ganin shi ba." Ma'aruf zai yi magana da ya shigo cikin ɗakin. Murmushi ya yi ganin ta ya ƙarasa kusa da ita ya dafa kanta ya ce, "Kin tashi mamata? Babu inda ke miki ciwo ko?" Kai kawai ta gyaɗa masa, hawaye na bin kuncinta. Ya kama hannunta suka fita daga cikin ɗakin zuwa can haraba asibitin.
Ya samu wasu kujerun roba guda biyu suka zauna. Nan ya shiga lallashinta yana tabbatar mata da cewa Aliyu ya ji sauƙi. Bacci kawai yake yi. Muryarta na rawa ta ce, "Amma aman jini fa na ga yana yi, Daddy." Daddy ya ce, "Na ce ki kwantar da hankalinki mamata, ai ba zai sake ba. Zuwa anjima za ki ga ya tashi." Suna nan zaune har mota ta shigo haraba asibitin. Yana gama fakin ya fito, ganin Dad ya sa ya nufi inda suke. Zaune Dad ya ce, "Har ka dawo, Ali?" Dr. Sharif ya ce, "Eh, na dawo, Abba." Dad ya ce, "Nawa maganin yake?" Dr. Sharif ya yi murmushi ya ce, 15,500 ne. Dad ya sa hannu a aljihu ya ce, "Ina da kuɗi a nan, bari in baka." Wani murmushi ya kuma yi ya ce, "Ka bar shi Daddy. Ka bar shi Abba." Dad ya haɗe rai ya ce, "Kai ba na son haka, ba ni na aike ka ba wai, gashi." Juyawa ya bar wajen ya ce, "Allah ka bar shi Abba." Duk yadda Dad ya so ya dawo, ƙin dawowa ya shiga cikin asibitin. A ƙarfe 9 da kusan rabi Aliyu bai farka ba, Dr. Sharif ya tabbatar musu sai zuwa can wajen ƙarfe 11 ne zai iya tashi. Bai kai ƙarfe 10 ba ma a asibitin. Ya yi ma Dad sallama ya tafi tare da Ma'aruf. Ganin har 10:30 ya kusa ya sa Dad ya ce, "Salim ya mayar da su Momi da Mami gida. Shi zai kwana a asibitin." Momi da Mami na fita daga ɗakin ya kalli Afifa da ke zaune har lokacin kusa da Aliyu ya ce, "Mamata, tashi ki bi su ku tafi gida. Ki huta, gobe sai ku dawo." Cewa ta yi ta ce, "Wayyo Daddy, ka bar ni, ni ina nan, ni ma a nan zan kwana." Daddy ya ce, "A'a, ku tafi kawai, gobe ai za ku dawo da safe." Salim ne ya kama hannunta ganin har idonta ya cicciko ya yi ma Daddy sallama suka fita. Don shi ma zai mai da su Momi gida. Ƙarfe 11:40 Dad ya ga Aliyu yana jujjuya kai, miƙewa ya daga zaunen da yake da sauri. Ya ƙarasa kan gadon yana kallonsa, ganin yadda yake riƙe da ƙirjinsa ne yana jujjuyawa ya sa Dad ya nufi ƙofa da sauri don zuwa kiran nas. Jiya ana ambaton sunan Allah can ƙasa, Dad ya juya da sauri yana kallon shi, lokaci ɗaya ya ga ya buɗe ido, ya miƙe zumbur kamar wadda aka tsikara, lokaci guda ya shiga kiran Zainab yana ƙoƙarin saukowa ƙasa. Da hanzari Dad ya koma ya riƙe shi yana kiran sunan shi, girgiza kai kawai yake yana riƙe da ƙirjinsa da yake ji kamar zai tsage. Ya ɗaura kansa akan kafaɗar Dad. Dad ya dinga shafa bayansa a hankali sai da ya nutsu, sannan Dad ya ɗago kansa yana kallon shi ya ce, "Sannu Ali." Kasa cewa komai Aliyu ya yi, sai dai bin ɗakin ya shiga yi da kallo kamar mai son tuna wani abu. Lokaci ɗaya ya kuma zabura Dad ya mayar da shi zai kwantar da shi don ya fita kiran likita. Ya riƙe Dad da sauri. Hawaye na shiga gangarowa idonsa yana girgiza kai kamar mai son yin magana amma ya kasa. Dad da hankalinsa ya tashi sosai ya ce, "Bari in kira likita yanzu Ali, ina dawowa." Kin sake shi yayi ya tsaya, muryarsa na rawa ya ce, "Abba, Zainab." Da mamaki Dad yake kallon shi don a iya saninsa ya bayar rashin lafiyar Zainab ne ya sa yake faɗin haka. Kuma me ya same ta? Ɗazun nan suka wuce gida har da maminka Aliyu. Girgiza kai kawai Aliyu ke yi, hawaye na sauko masa. "Abba, ka a raba ni da ita don Allah. Abba, a tausaya min a bani Zainab." Kasa ci gaba yayi ya dafe ƙirjinsa da ke masa azaba da hannu biyu ya rintsa ido. Kallon mamaki da ruɗewa Dad ke yi masa baki buɗe. Wani ƙara Aliyu ya saki da ƙarfi yana girgiza kai yana riƙe da ƙirjinsa da ya ji yana neman tsagewa. A rikice Dad ya mayar da shi ya kwantar da sauri ya nufi ƙofa. Zai fita ya ci karo da likita da nurses guda biyu. Hanya ya ba su suka shigo ɗakin. Kasa tsayawa ɗakin Dad ya fita a sanyaye, maganganun Aliyu na yi masa yawo a cikin kanshi. Dad ya fi minti 15 a korido ɗin asibitin a jingine jikin bango, duk jikinsa ya yi sanyi. Likita ya fito yana kallonsa ya ce, "Alhaji, mu je ofis." Binsa Daddy ya har suka shiga ofis ɗin. Likita ya ajiye abin duba marasa lafiyar da ke hannun shi ya ce, "Alhaji, wace ce Zainab?" Shiru Daddy ya yana kallon likitan. Ganin jiran amsarsa likitan ke yi ya sa ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "'Yar uwarsa ce Zainab ɗin." Likitan ya jinjina kai ya ce, "Shawara ce zan baku. In ma hana shi ita aka yi to a gaggauta ba shi ita.
Idan kuna son zaman lafiya da kwanciyar hankalin shi. Dad ya share wani zufa da ke keto masa da ƙyar ya ce, "Ce maka yana son ta?" Likita ya ce, "Ai ba sai ya gaya min ba Alhaji, na fahimci komai." Dad ya ɗau fiye da saka 20 yana kallon likitan, daga bisani ya jinjina kai ya ce, "To shi kenan, na gode likita, zan iya shiga na gan shi ko?" Likita ya ce, "Za ka iya shiga, amma idan ka tarar yana bacci kada ka tashe shi." Dad ya ce, "To shi kenan, na gode." Sannan ya miƙe ya fita daga cikin ofis ɗin rai a ɓace. Ya daɗe a tsaye a jikin bango yana mamakin lamarin, daga ƙarshe ya nufi ward ɗin da Aliyu yake. Kwance Dad ya same shi idonsa a lumshe, ya ƙarasa gefen gadon yana kallon shi cike da tausayinsa. To amma me yasa tun farko bai fito ya ce yana son Zainab ba, sai da ya bari aka karɓi sadaki da kaya? Dad ya jingina da kansa a jikin kujera da yake zaune ya shiga tunanin yadda za a ɓullo ma lamarin. Da asuba Dad na dawowa daga masallaci ya samu Aliyu a zaune ya cire drip ɗin hannunsa ya dafe kanshi. Dad ya ƙaraso da sauri yana kallon shi ya ce, "Ya aka yi Ali, ka tashi?" Da ƙyar ya ɗago kansa yana kallon shi da idanuwansa da suka juya suka sauya kala, cikin sanyin murya ya ce, "Sallah zan yi." Dad ya ce, "Za ka iya kuwa?" Kai kawai ya gyaɗa masa, ya sauko daga kan gadon ya nufi bayin da ke ward ɗin. Yana ganin jiri yana ɗiban shi. A ward ɗin Dad ya shimfiɗa masa darduma da ya karɓo, duk sai da Aliyu ya rama sallolin da ake bin sa duk da jirin da yake gani. Sannan ya juya yana kallon Dad da ke ta kallonsa, ya sunkuyar da kai ya gaishe shi cikin sanyin murya. Dad ya amsa yana murmushi ya ce, "Ya jikin Ali?" Ya ce, "Da sauƙi Dad." Dad ya ce, "To masha Allah, Allah ya ƙara afuwa." Aliyu zai yi magana aka buɗe ƙofar ɗakin. Mami ta shigo riƙe da flask ɗin ruwan zafi da leda ɗauke da kayan marmari da biredi a ciki. Murmushi ne ya bayyana a fuskar ta ganin Aliyu zaune a kan darduma. Ta ƙaraso ta ajiye abin hannunta tana kallon shi ta ce, "Sannu Aliyu, a jikin?" Duk da ya yi mamakin ganinta bai nuna ba, ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Da sauƙi." Miƙewa ya koma kan gadon ya zauna, ta bi shi da kallo sannan ta ƙarasa kan gadon. Ƙarfe 12 saura aka yi discharging ɗinsu don jikin nasa alhamdulillah ya fara samun sauƙi. Sai dai a lokacin jin zuciyarsa yake kamar ba tashi ba. Duk da Dad ya so ko da zuwa yamma ne a kuma ganin jikin nasa, amma Aliyu ya nuna shi ya ji sauƙi a sallame shi kawai. Sosai likitan ya nuna jaddada ma Dad muhimmancin bayanin da ya yi masa ɗazu a ofis. Dad duk a tunanin yadda zai ɓullo wa lamarin ya dame shi ya ce, "Insha Allah za a kiyaye dakta." Salim ne ya yi driving ɗinsu ya maida su gida. Kwanciya Aliyu ya yi kan kujera a falo ya limshe ido. Afifa da sakowar ta falon kenan ita da Anti Jamila da su Ilham za su je asibiti don tun da asuba ta ishe su da kuka wai ita sai an kai ta ta ga yayanta. Aliyu ta gani a kwance a falon ba tare da ta yi wani tunani ba. Ta kuma damu da waɗanda ke falon ba, ta ƙarasa wajen da gudu ta faɗa kansa ta fashe da kuka sosai tana kallon shi. Shi ma kallon da nata yake, ya kasa cewa komai, da ƙyar ta iya buɗe baki muryar na rawa ta ɗaura kanta a bisa ƙirjinsa ta ce, "Yayanmu." Lumshe ido ya haɗe hannunsa da nata cikin sanyin murya shi ma ya kira sunanta. Miƙewa Dad ya cike da damuwa don ba ko ba komai ya dagula masa lissafi gaba ɗaya, ya fice daga falon. To shi kam ya zai yi da Dr. Aliyu da mahaifansa kar su ɗauke shi ƙaramin mutum? A balkoni ya haɗu da Dr. Sharif da Ma'aruf suna ƙoƙarin shigowa. Har ƙasa Dr. Sharif ya durƙusa ya gaishe shi. Dad ya amsa masa yana ƙirƙirar murmushi. Ma'aruf ya gaida Dad ɗin nasa shi ma. Sannan suka tambaye shi jikin Aliyu. Dad ya ce, "Jiki alhamdulillah yana ciki." Mami kam tun shigowar Afifa falon dama ta kasa ɗaga kai, daga ƙarshe ma Dad na fita ita ma ta miƙe ta haura sama ba tare da ta kalle su ba. Da sallama Dr. Sharif ya shigo falon da Ma'aruf. Momi ta kalli Afifa da ke jikin Aliyu har can har lokacin bayan ta amsa musu sallama ta ce, "Zainab, ai sai ki tashi haka nan ko? Kin ga jikin nashi ba ƙwari." Sai dai nan Dr. Sharif ya sauke ido a kan Zainab da ke jikin Aliyu har lokacin idonta a rufe. Sunkuya da kai yayi daidai ƙasa ya kasa ƙarasawa cikin falon yayi sai murza makullin motar da ke hannunsa yake. Ma'aruf ya ce, "Bismillah mana dakta." Sai a sannan Afifa ta ɗago da sauri suka yi ido huɗu da Dr. Sharif. A hankali ta zamo daga jikin Aliyu ta dawo ƙasa tana kallon shi. Sunkuyar da kai ya ƙaraso cikin falon ya zauna a nan ƙasa.
Falon cikin sanyin murya ya gaida Mom, ta amsa masa tana murmushi haɗe da ce masa, "Ya gajiyan jiya?" Murmushi kawai ya yi. A sanye yana kallon Aliyu da ya kafa masa ido ya ce, "Ya jikin?" Aliyu ya gyaɗa masa kai cikin sanyin murya ya ce, "Alhamdulillah." Dr. Sharif ya ce, "Allah ya ƙara afuwa." Ma'aruf ya ce, "Sannu barista, Allah ya ƙara lafiya." Murmushi kawai Aliyu ya iya yi masa. Afifa kam tun shigowar Dr. Sharif falon ta kasa ɗago kanta har sai da Ma'aruf ya ce, "Ina kwana, Anti Zainab?" Sannan ta ɗago kai a hankali tana kallon shi, ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Ina kwana, yaya?" Ma'aruf ya yi dariya ya ce, "A'a, ki dai ce min kawai lafiya ƙalau, na bar miki girman ai." Momi ta yi dariya ta ce, "Ai ka bar ta yanda ta ganta yau, yadda ka ganta yau, babu wanda ta gaisar a cikin gidan nan tun da dare take ta damun mutane yayanta. Ko wai goma ma bata yi ba ta san da zaman mu." Murmushi ta a sannan ta kalli Dr. Sharif da ke kallon ta a lokacin, cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana, sir?" Sauke idon sa ya daga kallon nata, a hankali ya ce, "Lafiya lau." Miƙewa yana kallon Momi ya ce, "Sai zuwa an jima Momi, zan tafi." Momi ta ce, "Breakfast fa, Aliyu?" Ya ce, "Mun yi, Momi." Aliyu da ke kallon sa har lokacin ya kalla ya ce, "Allah ya ƙara afuwa." Barista Aliyu ya ce, "Amin, na gode." Ma'aruf ya juya yana kallon sa ya ce, "Kaftin, sai zuwa anjima kenan ko?" Bai jira cewarsa ba ya fice daga falon da sauri. Afifa ta bi shi da kallo a sanye. Miƙewa Ma'aruf ya bi bayansa, tsaye ya same shi ya haɗe kansa da motarsa. Ma'aruf ya dafa shi ya ce, "Ya aka yi ne, dakta?" Ɗagowa Dr. Sharif ya yi da ƙyar yana riƙe da ƙirjinsa da hannu ya ce, "Ba na jin daɗi ne." Ma'aruf ya ce, "Subhanallah, to ina za ka yanzu?" A taƙaice ya ba shi amsa ya ce, "Hotel zan je in sha magunguna." Bai jira cewarsa ba ya buɗe mota zai shiga don wani irin jiri yake gani. Ma'aruf ya riƙo shi da sauri ya karɓi mukullin motarsa ya ce, "Bari na tuƙa ka." To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin kamar yadda muka saba kawo muku. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.